Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren malamin addinin musuluncin nan na jihar Kano, wato Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano, ya fito ya magantu akan halin da ake ciki a Najeriya na tsadar rayuwa. Sannan kuma shehin malamin ya magantu akan abin da ya faru da Young Sheikh da Dr. Ahmad Gumi da kuma halin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ciki a wannan lokaci. Duk ku biyo mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken bayani na shehin malami. A yi sauraro lafiya.
Wato akwai al'amura da suke faruwa a cikin garinmu, ko in ce a cikin ƙasanmu, wanda ya kamata masu hankali su yi tunani da shi, wanda ma bai gane ba ya kamata ya gano su. An gane? Kowa ya sani a yau, musamman mu Najeriya a yau, ba abin da ya dame mu irin halin da aka samu kai a cikinsa. Kullum hauhawar farashi, bayan farashi ya hau da kuma naƙasin minal amwali, kullum kuma kai ba kuɗin ne da kai ba. Yanzu ka duba duk masu albashi, ba wani ƙarin albashi da aka yi musu. 'Yan kasuwa sai fa an samu albashin nan ake zuwa a je a yi al'amuran da ake yi. Duk abubuwan da ka sani gashi a kuntace a gefe guda. To amma abin da yake faruwa shine, misali mu kalli a ta yadda aka ci wannan zaɓen, wanda ana hawan harkar zaɓen aka fara gallaza musulmai. Amma abin mamakin shine fa, wai fa gwamnatin musulun musulun ce. Anya wannan gwamnatin da ta kufurin kufurin ce, da tuni ba mai bore ba kuwa? Da kufurin kufurin ce, amma musulun musulun ce ba. Wannan shine abin da ya kamata mu auna da kyau, jama'a. Sannan har ila yau, tun da ka an ce musulun musulun, kuma ka auna kaga an zo an samu abin da ake da buƙata, ashe lalle musulmai su ne masu wato rinjaye a cikin al'ummarmu. To amma fa kada mu zamanto kuma gusa'un ka gusa isaili. An gane? Gusa'un ka gusa isaili. Ga mu da yawa, amma yawan ya zamanto ba da amfani. To haka ina mai jan hankali yan uwa, musamman kan abin da ya dame mu. An gane? Ba wai rigimar a yi zanga-zanga ko tashin hankali ba, wannan duk ba da fa'ida, kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. In ka yi zanga-zanga, to me zai kare ka? Ka fita kana jin yunwa, ka ƙara kanka wata jin yunwa, kuma ba a yi maganin abin ba. To a babban abin da ya kamace mu, abu biyu nake kira zuwa gare shi. Abu na farko shine haɗin kai, wanda da yawa malamai suna yawan faɗarsa, duk da cewa mun sha maimaitawa. Akwai wanda su a gurinsu ba haɗin kai suke yi ba. Ran da suka an ce a zo a haɗin kai, to sun hango wata musifa ta tunkaro su, sai su to kowa musulmi ne a zo a haɗa kai. Mu abin da muke so, haɗa kai muke so na gaba ɗayan musulmai. Wane ɗan bid'a ne, ƙyale shi da bid'arsa, amma dai kalmar shahada ta haɗa ku. An gane? Wani ɗan rigima ne, ƙyale shi da rigimarsa, amma kalmar shahada ta haɗa ku. Alabashi idan Allah yau da gobe ana wa'azi, wataƙila Allah ya sa ya tuba idan ya zuwa ga tafarki. Amma ka yadda ɗan uwanka ne, abin da ya same shi ya same ka. Ba kai murna idan bakin ciki wani tashin hankali ya samu wani ɗan uwanka ba. Shine wannan kiran da Malam Dr. Ahmad Gumi yayi, shine kiran da wannan Young Sheikh yayi, an gane, na cewa a samu haɗin kai. To muna goyon bayan haɗin kai na musulmai baki ɗaya, domin babu shakka a yau duniyar musulunci, ba ma iya Najeriya ba, duniyar musulunci ba abin da zai tsere da ita in ba haɗin kai ba. Domin da haɗin kai, wallahi abin da yake faruwa a Siriya da bai faru ba. Da haɗin kai, abin da ke faruwa a Sudan da bai faru ba. Abin da ke faruwa a wato Iraki da bai faru ba. Abin da ke faruwa haliyan a Gaza da bai faru ba. A ce yau duk garuruwa na musulmai sun kewaye gari, sai wata arniya gari guda ɗaya, a ce wannan arniyar garin guda ɗaya kuma ta addabu wadda ta zo ta same su a cikin garin. Amma duk wannan yan uwan nata kowa na jin tsoron kai je ka ɗauki. Da haɗin kai, kasancewa an taɓa, wato kamar da manzo Allah sun yana faɗa, yake faɗa a cikin hadisi ko cewa misalin mumini da mumini kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dan. An gane? Gini ne wanda nan ɓangaren yana ƙarfafa ɗaya ɓangaren. In an taɓa can ɓangaren, to kawai za a ji ko ina ya kama. To da cin kashin da ake mana wallahi ba za a yi shi ba.
Saboda haka ni na kira lallai yan uwa mu jajirce wajen ƙoƙarin yadda da juna cewa yan uwanmu yan uwanmu ne. Saɓani ba za a fasa ba, wala ya zaluna mukhtalifina, ba za a gushe ba ana saɓani. Amma kuma ina shi yawan gaya mana cewa saɓani ba fa yau ne farau ba. Mu abin da muke yi na jahilci a cikinsa shine wato girmama saɓanin da mai da shi kamar wato Annabi Musa da Fir'auna, wanda wannan kuskure ne. Yawwa, saɓani izamanto irin saɓanin Imam Malik da Shafi'i. Ta nake Maliku ba malamin Shafi'i ba ne, amma da ya sa masa an yi rigima, mace rigima za a yi. Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal da an yi saɓani, amma da duk malamai ne, kowa mujtahidi ne, ba rikici irin wannan ba. Yanzu in ka ce wannan ai fiqihu ne, to ai aqida yanzu misali Maturidi da Ash'ari ba saɓani ba, ba har rubutu akai akan sabanin Maturidi da Ash'ari ba. To me yasa duk ba rikici ba a tada hankali ba? Imam al-Bukhari ba an yi saɓani da shi da Ahmad dan Hanbali ba akan mas'alar Qur'an, mas'ala ta khalqul Qur'an, an yi saɓani da shi. Ba wai Qur'anin shi dukkan sun yarda Qur'ani gairu makhluk, an fahimta? To amma akwai abubuwa na furu da suka saba har ya zamanto tsakanin mutanen Ahmad bin Hanbal da mutanen wannan duk sun saba, an san akwai wannan sabanin. To amma me na rikici, me aka yi na tada hankali irin namu da muke yi a yau? Yau in ka ji dan izala ya ce a zo a haɗa kai, to ya samu labarin cewa idan baka haɗa kai da 'yan ɗariƙa ba, to kuɗin da za a karɓo a gwamnati ba za a bayar ba. Sai za ce mu musulmai ne, ku zo mu haɗu baki ɗaya. To yanzu Allah me yasa hankalin ba zai dinga dawowa jikin ba? Shikenan wannan abin yana karewa, sai kuma a dawo shikenan wani mushriki ne, wani kafiri ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Yanzu kadiyar nan ta faru a can yan shekarun baya ɗin nan, ai kaga haɗuwar da aka yi ta amfana wa kowa. Saboda me? Wallahi ba malaman Najeriya ko kuma shugabannin Najeriya ba, har daga ƙasashen waje sai da abu ya firgita su. Saboda malamai sun haɗu, sun haɗe kansu. Za a ga Malam Abdulwahab Abdullah, Malam Daurawa, Malam Gasunan, duk an zo masallacin Shehu Tijjani, an zo an haɗu an yi lacca. Ba na mantawa Malam Daurawa a gurin yake cewa ga mu a masallacin Shehu Tijjani, Allah ya jin kai gare shi, ya kuma yi jawabi. Haka nan a je a zauna masallacin Malam Jafar a yi jawabai. To amma sai abin mamakin shi ne, shi malami wai ba shi ne mai wato mai tauƙi akan Allah ba, ba shi ne mai sanin ba, ba shi ne mai faɗa cewa ga yadda shari'a za ta zama, ga yadda al'amari zai zama ba. To in ya zama to shi akan kansa bai gyaru ba, ya zai gyara wani? Da saboda haka ni ina mai kira da babban murya cewar lallai a tsoron Allah. Allah ya saka wa Sheikh Muhammad Nasir Kabara, kafin Allah ya karɓe shi sai da irin wannan aikin gari gari ringa bi, ya tafi nan har zuwa i Kaduna ko wajen Malam Abubakar Gumi da wajen manya manyan duk wani malami da aka sa cikin Allah na zo wajen ka mu zauna a san al'umman nan ta Annabi, mu sanya zami mata, saboda kada mu zamanto ababen tuhuma ran alkiyama. To amma a shikenan wannan kuma kowa ba wani musulmi da bai ji daɗin wannan haɗakar da aka yi ba. An zo an yi taro na musamman wanda dama yawon da ya gayyato su yayi ce to za a zo a yi taro na wahada. A zo a haɗu, kana da fahimta ka ta izala, kana da fahimta ka ta ɗariƙa, ɗariƙan ma iri kaza, wannan ma iri kaza, to amma duk mu haɗu a cikin tutar la ilaha illallah. Kaga girma na, in ga girman ka, an fahimta ko? Saɓani ba abinda ba, wato mun sha buga misalai tsakanin wannan da wannan an saba, amma baka zai rikici ba. Sai mu yanzu kai ka san wannan rikicin naka da kake ba na Allah na ba ne ba. Saboda haka akwai wayanda su ba za su so a samu sulhu, a samu daidaituwa cikin al'amari ba. An gane? Suna nan saboda me? Saboda sun san san a ce kullun raddi, kullun raddi. Saboda a cikin raddin ana yin raddin ana sa account number a cikin platform. Eh, zai gana ana cikin raddi sai sa account number. Wato kaga shi kansa karatun ko karantarwa ya koma kasuwanci, an koma cuwa-cuwa a cikin kasuwanci. To ƙalubale ne babba wallahi, ya kamata jama'a a tsoron Allah a gyara, a tsoron Allah a gyara. Kuma kamar kabiyar ta shi a Dutsen Tanshi, ai kaga idan muka kalli kabiyar yadda ta su ba roma da me ya faru tsakaninsa da shi, an fahimta?
Tunda kowa ya ji irin zantukan da ya dinga yi wa gwamna. In ba dan ma gwamna, mu a ganin mu gwamna ne mai haƙuri, ba shakka. Don da wani gwamnan ne ba zai iya haƙuri kan abu da ya masa ba. Amma kana magana da shugabanka wanda garin gaba ɗaya shine on top, amma kana cewa in ka kashe ni kai ma yau zaka mutu, yau in ka kashe ni yau zaka mutu. To alau wai gebe ka sani na ma hada ba ce in ya kashe ka zai mutu a ranar, kuma shi ya yi magana kisa ma a cikin manganinsa. To amma da aka yi wannan har aka zo aka tsorata shi cewa za a zo a kama shi, aka ba shi dama ya gudu ko? To da ya kamata a sami taushi a cikin zancensa ko ina yake. Saboda haka mu muna ba wa shi gwamna, in dai har shi ne wannan abin ke hannunsa, muna ba shi haƙuri, amma da sharadi. Shi da Idris ya fito i ba wa gwamna haƙuri, kuma ya alƙawarin ya daina zagin kowa, zai karatu tsakaninsa da Allah, ya karatu a masallacinsa ko ya addini daidai wa daida, ba kama sunan wanda cin mutuncin wani, shikenan a samu daidaiton lamari. Domin ni na sha maimaitawa, Dr. Idris musifa ne a cikin al'umma. Na maimaita wannan magana saboda me? Idan ba ku manta ba, a maulidin bara ya fito da bakar magana akan maulidin Annabi. Aka zo azumi ya faɗi bakar magana wadda ita ce har a kanta sai da aka kisan kai a kanta a Sakkwato, sai da wani mutum ya mutu akan wannan maganar. Amma haka da aka yi wannan abun, shi ne fa jagoranta. Da wannan ya mutu a Sakkwato, su kuma na nan Kano suka ɗauko zancen irin nasa, suka dinga rashin mutunci a kai har ya wuce nasa, ƴan su babu hoto da sauransu. To irin wayannan abubuwan duk idan an ce akwai jagoranci, akwai shugabanci, ya kamata a ce an warware wayannan al'amuran. Amma shi da tsaye kana gani ba, a lokacin da su Balalau da sauran manya-manyan malaman Izala suka zo suka nemi cetonsa, yana fitowa a ranar izagir su. To waye zai ƙara zuwa kuma zaka cewa zai taimaka masa? Ba sai ya ƙyale shi ba, tunda shi abin da ya gani kenan. Kuma ba yanzu dole ko ba komai ai yayi, yanzu yana nan yana da na san abin da yake. Saboda haka idan ya fito ya ba da haƙuri ya tuba, aka sa masa ido, to wannan yanzu ya zo na cigaba. Wannan shine mu alfamar da muke nema gare shi, amma ba abin alheri ba ne. An gane ko? Duk da mutum an san ga irin zantukan da yake yi ko kuma wa'anda yayi, ya zamanto kuma ya zamanto an zo yi masa hukunci, ya zamanto abin dariya, tunda kowa bai wuce wannan abin ba. Saboda muna fatan a wato Allah ya haɗa kan al'umma musulmai, da abin da za a samu na ci gaba a cikin al'umma Annabi, Allah ya kawo mana ɗauki da taimako a cikinsa. Sannan har ila yau muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan tashin dala da ake ci sai dala ta tashi, waye ya tashi, an laƙaba kuɗin mu darar dala. Kai ka san akwai wasan yara a ciki. Dalan nan me yasa ne a sauran garuruwa makotanmu irin su Kamaru, irin su Nijar, me yasa ba ta tashi a kuɗin sai a kuɗin mu? Me ya janyo wannan tashin? Iya cikin ƙasar mu ne ake samun wannan musifas. Ai daga labarai nan ana ji cewar gashi nan daga cikin ƙasar ta har an fara yin ƙaura, an tafi gudun hijira, an je Nijar, wajen mutane dubu nawa ne sun tafi Nijar, sun tsallaka, sun ce saboda me? Yunwa da kuma rashin tsaro. To shinkafar da a cikin garinka za ka siye ta sama da ₦3,000, ta ce ta garinku aka je aka shuka ta fito a garinku, amma kwano ɗaya ₦3,000. To ta yaya za ka ci wannan? Ta yaya za a samu wannan al'amari? Saboda haka ƴan uwa, lalle shugabanni ku tsoron Allah. Wallahi manzo Allah ya faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanku an ba ku kiwo, kuma sai an tambaye ku kan abin da aka ba ku kiwo a kansa. Saboda haka za a zo ran alkiyama da duk jagora wato mukabbalan, an daure shi daurin butan malam, ba abin da zai warware shi sai adalcinsa. In ya san yayi zalunci, to magana ta riga ta wuce, kuma Allah ka kiyaye mu. Saboda haka wannan babban ƙalubale. Abu na ƙarshe da nake so in kira kansa, akwai a rashin tsaro da muke fama da shi. Kuma akwai wani abu da ya faru wancan lokacin baya kan wata mata da ta fito take ta maganganu akan Fulani, ko tana zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, tana faɗan baƙaƙen maganganu a kansa. To babban ƙalubale ne, musamman ga yadda suke so lalle sai sun haɗa a rigima tsakanin Fulani da Hausawa. To wannan fa abin wato abu ne wanda ake ganin sa kamar ya wuce, bai wuce ba. Saboda haka muna kira lalle yan uwa, wannan ta'assubancin ajiye shi gefe. Ba mai iya bambance ma tsakanin Bahaushe da Fulatani. Yawwa, su ma sunansu Hausa Fulani ake cewa saboda haɗewar. Amma an samu wasu mutane saboda kullum babban tashin hankalinsu su ga ana zaman lafiya a arewa. Su babban tashin hankalinsu wannan shine.
Yawwa, sun fi son kullum ai ta masifa, ai ta tashin hankali, ai ta abubuwan da ake. To muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, su kuma Allah ya shirya da su. Allah ya shirya da su albarkacin manzo Allah. Wannan rashin tsaro da ake fama da shi, Allah ya kawo mana ɗauki daga gare shi albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Jawabin Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano aka saurara a game da halin da ƙasar Najeriya take ciki da kuma maganganun haɗin kai, musamman an ji yacce shehin malamin ya yi maganganu a kan maganar da shi Young Sheikh ya yi da kuma ta Dr. Ahmad Gumi da kuma halin da ake ciki game da Dr. Idris Dutsen Tanshi. Allah ya kawo mana mafita, amin. A zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.